Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 23. Inna, sana'ar nan tamu ta shayi akwai rufin asiri mai yawa a cikinta. Mutane ne kawai ba su gane ba. In kin lura, sai ki ga kowane ƙwai guda ɗaya da za ka soya, za ka ci ribar aƙalla ₦5. Yo ga indomi ga madara da muke munɗara ta yadda duk muka ga dama. Ta yi dariya ta ce mishi haka nan ne Wada. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai Inna da Wada suka zama tamkar ɗa da uwa, saboda mutunci irin girmamawar da yake yi mata. Abin mamaki ne. A kullum dai ƙa'ida ne zai zo gidan da safe ya gaishe ta, da daddare ma kuma zai sake dawowa. Sau 10 kuma in zai shigo to zai zo mata da wani abin da za ta ci. Inna ta so Wada matsanancin so, shi ma kuma haka. In suna hirarsu ina jin shi yana yawan ce mata, sau da yawa idan na kalle ki, kallon mahaifiyata nake yi miki, kuma mahaifiyata takan faɗo mini a rai. A irin hirarrakin nasu ne na ji shi yana ce mata, shi ɗin ba ɗan ƙasar nan ba ne, uwarsa ce 'yar ƙasa, amma ba ta nan saboda aure ya riga ya mai da ita 'yar can, don ta je ta tara iyali. Inna ta yi dariya ta ce, to ai kai ga ka ka dawo mana a madadinta. Sai ya yi dariya. Ni da kaina da mu'amala ta yi nisa sai na gane Wada mutum ne mai mutunci. Ɓullo mishi ta wancan hanyar da na shi ya sa ya gwada mini tsiyar shi. Haka nan ni da kaina na so shi, musamman da na gane 'ya'yan da suke gidan shi ba nashi ba ne, na matar shi ne da ya aura da ya zo ƙasar nan, yake kuma riƙe da su. Shi ne komai nasu, alhalin ubansu yana nan a raye. Amma duk da haka, sai na ƙi yarda da maganar mai da auren, saboda na riga na ƙudura wa zuciyata cewar zan sake komawa na haɗu da Lare a gidan Kabiru Modibbo don in ɗauki fansa kan abubuwan da ta yi mini. Cikina ya fito waje sosai, har ba na son fita don zuwa asibiti, saboda yadda mutane suke bi na da kallo, wasu kuma kan idona suke cewa, garin za ta yi wa Wada mai shayi wayo ne ya yi mata irin nashi wayon. Don haka na daina zuwa ko'ina, har asibitin. Kullum Wada ya zo zai tambaye ni yaushe za ki asibiti, in ce mishi a'a ba za ni ba. Inna kuwa ta gaya mishi abin da ke hana ni fita. Ya yi murmushi ya ce ai su ne ba su gane ba. Rahina, ba ni ne na yi miki ba, ke kika yi min. Tun da ya ji haka, in ranar zuwan asibitin ya sai ya ɗauko shatar ƙaramar mota ya kawo ƙofar gida, ya ce Inna ta raka ni mu je tare. Sai kuma za mu tafi sai ya kawo kuɗi masu yawa ya ba ta, ya ce ta riƙe a hannunta saboda magani, kuma ya san mai ciki kwaɗayi ne da ita. Kullum Inna kan ce, wai shi kam wannan miliyan ɗin ma da ya karɓa ke ya ƙararwa, wannan da zai yi arziki da an ga hidima da bajinta. Ran nan mun dawo daga asibiti muka samu Yaya Buhari yana zaman jiran mu. Ba mu daɗe da shigowa ba sai ga Wada shi ma ya zo. Dama haka yake yi. Yana ganin wucewar motar da ya ɗaukar mana zai shigo ya ce wai ya zo jin yadda aka yi. Inna kuma ta yi mishi bayani. Yau ma muna shigowa ya iso ya zauna suka yi ta hira da Yaya Buhari, don sun ma wani irin ɗasawa suke yi, sun zama tamkar wa da ƙani. Inna ta ce mishi, to Wada, yau dai likita ya ce a kowane lokaci za mu iya sauraron fitowar abin da yake cikin. Don yana gab da yin hakan. Shi ne na ce akwai wasu 'yan kuɗi a wajena ba komai zan yi da su ba. Na ce ko za ka karɓe su ne kawai ka haɗa da su, hidimar ta yi maka yawa. Ban da haka kuma, tun wancan zuwan na ji kamar suna ce mata a tanadi kayan haihuwa, kuma kar ta yarda ta haihu a gida. Ban sani ba ko ta gaya maka. Ya ce mata ai ba za ta faɗa ba Inna, ke dai bar ta kawai. Ki kuma bar kuɗinki, akwai ɗan wani tanadi da nake yi a wurin mai adashe. Kuma ma ai miliyan ɗin nan nata da na karɓa suna nan ban gama kashe su ba. Inna kam ta ƙi zancen miliyan, don ta gane da su yake zolayata. Ya ce wai bai taɓa ganin ƙiyayya irin wacce na yi mishi ba, tun da na fanshi kaina a wurin shi, da irin waɗannan kuɗin. Ranar da daddare ya dawo gida kayan haihuwa ya zo kawowa. Kayan da Wada ya kawo abin mamaki ne, masu wani irin kyau da ƙyalli, ba wai tsananin yawa ne da su ba, amma dai kana kallon su ka san lalle wanda ya iya sayen su ba ƙaramin samu ne da shi ba. Na ɗaga ido na kalli Wada, a daidai lokacin da ya kawar da kallon shi a gare ni, ya ce wa Inna da ke tambayar shi, irin wannan siyayyar da ya bai mance da ɗawainiyar haihuwa ba ko? Ya murmushi ya ce, Inna, miliyan 1 fa na karɓa. Ta fusata ta ce mishi, kai tafi can ka raba ni da zancen wannan miliyan. Ya ce to shi kenan Inna, in Allah ya yarda Allah zai bayar da na sauran hidimar ma. Ta ce Allah ya rufe asiri ya kuma yi muku albarka ya amfana muku abin da za ku haifa.
Ni dai in 'ya mace ce ina roƙon arzikin ka sanya mata sunan uwata Faɗima. Ya ce, insha Allahu kuwa zan yi miki wannan arzikin Inna, ko da dai ni ma ina da tawa uwar. Yaya Buhari ya yi dariya ya ce, ka ji Inna, Wada da bai da ko ɗa guda ɗaya, maimakon ki yi mishi sha'awar namiji ya samu magaji sai kika yi mishi sha'awar mace, don kawai kina son a sanya mata sunan tsohuwa. Inna ta yi dariya ta ce, wai hakan ne Wada? Ya ce, a'a Inna, in ka ji ana yin zaɓi ai ana da wani ne.
Ba a da wani ina ake ta zaɓi. Kawai dai ni da nake nema fatana Allah ya ba ni mai albarka. Ta yi maza ta ce, na gode maka ɗan nan, Allah dai ya yi maka albarka. Ya ce, amin. Kullum na ɗaga kayan haihuwar da Wada ya kawo ina kallo, zuciyata kan raya min yadda kyan jaririn zai zamo a cikinsu. Ko mummunan ɗa aka saka a wannan kayan dole ne ya yi kyau, balle ɗan da Wada ne ya zamo uban shi. Tuni dai na riga na shirya wa zuciyata cewar kallo ɗaya ba zan yarda in yi wa ɗan da za a haifa ɗin ba, balle har in yarda in ba shi nono. Haihuwar shi kawai zan yi in tsallake shi in ba su wuri, in yi tafiyata. Zan tafi neman Lare, don in ɗauki fansa kan abin da ta yi mini, har ma in haɗa da Kabiru Modibbo, shin da shi ma na gane har da shi a ciki. Ran nan da daddare ne kawai naƙuda ta kama ni. Kan a je kiran Wada ya zo da motar da za ta kai ni asibiti tuni har na haihu. Inna salati take tana ƙarawa. Yau ga haihuwar da ake cewa kar a yadda a yi ta a gida Allah ya kawo mana ita cikin sauri. Cikin rawan sanyi ga ɗa mai kyau, ga shi gabjeje, ga shi tubarkalla kamar uban shi. Kai wannan ɗa da kama da uba yake. Ungo mana juya da fuskarki ki gan shi, kin taɓa haihuwa mai daɗin wannan kuwa? Na ƙara juyar da fuskata can gefe don kar in gan shi ɗin. Ina faɗin a'a Inna, je ki da shi kawai ba sai na gan shi ba. Je ki da shi, je ki da shi Inna. Hanzarta kawai ki yi mishi abin da kika san ya dace. Inna ta rungume yaro a ƙirjinta ta yi waje da shi. Ina dai jin ta, ta ko'ina tana tofe shi da addu'o'i. Yi take tana fita tsakar gidan. Sai na ji ta tana yin magana. Da alama Wada ta gani tsaye a tsakar gidan. Yau ga haihuwar mai abin mamaki, dubi girman ɗan nan da tsawon shi, amma haihuwar shi ta fi komai sauƙi. Na yi murmushi. Inna ai babu abin da ya fi addu'a tasiri a wurinmu. Lafiyarta ƙalau dai kenan. Ina jin ta tana tabbatar mishi da lafiyata. Ya ce to an gode Allah. Ina ban ɗaki ina wanka da ruwan zafin da Wadan ne ya juye ya kai min da kanshi. Har ma ya zo da nufin riƙe ni ya kai ni banɗakin na ce mishi a'a, zan iya zuwa da kaina. Ina wankan ne na jiyo shi yana cewa Inna, a'a Inna shi wannan kar ki tsoma min shi cikin ruwan zafi, da ruwan sanyi za ki wanke min shi. Tsoma shi kawai cikin wannan ruwan sanyin da na kawo miki, ba zai mishi komi ba. Ai ni ne uban shi Inna, ai ni ne uban shi. Ban sani ba ko Inna ta kasa bin umarnin nashi ne, don na ji ta tana ƙara tambayar shi ɗan jariri cikin ruwan sanyi Wada. Ya maza ya ce mata i bari ki gani. Yana faɗin hakan ya karɓe shi daga hannunta ya tsoma shi cikin ruwan sanyin da kanshi. Ya ƙyanyara kuka mai tsananin ƙara saboda razanar da ya yi. Yayin da Inna ta kama salati tana faɗin, yau ga wani abin al'ajabi, Allah ɗaya gari banban. Ni kuwa jin su kawai nake yi amma ko a cikina cikin zuciyata dai cewa nake yi, oho kai ka jiyo in ma ka kashe shi, kai ke da asara don ni kam dama ban da wata buƙata a game da shi. Kintsa jikina na yi sosai kafin fitowa. Ina leƙowa tsakar gidan na ga ban hango kowa ba. Na yi waje abina na yi tafiyata. Sai dai kuma ban je ko'ina ba jiri ya ɗebe ni na faɗi ƙasa. Ina nan wurin a kwance na kasa motsa komai nawa. Na ji sanda wasu mutane da ban san ko su wane ne ba suka zo suka ɗauke ni suka sanya ni cikin motarsu. Sai dai abin mamaki, na kasa buɗe baki in yi musu magana. Ballantana in ce musu, ga gidanmu nan kusa ku shigar da ni, ko kuma in nemi sanin inda suka nufa da ni. Ba mu yi wata tafiya mai nisa ba na daina ganin komai, balle na fahimci halin da ake ciki. Farfaɗowa na yi na dawo cikin hankalina, na gan ni kwance a gadon asibiti. Ina kwance ana yi min ƙarin ruwa. Nas ɗin da ke kula da ni ne ta samu labarin taimako ne ya sa mutanen da suka kawo ni yin haka. Na ce to ai an gode musu. Ina kwancen ina tunanin ba ma wata matsala ke gare ni ba, illa dai na ɗauki ɗawainiyar ciki mai matuƙar nauyi da girma.
Cikin raina na tuna kalmomin Inna game da girman yaron da kuma tsananin kamannin shi da Wada a zuciyata na ce kama da shi zai yi, ya zama mai girma, kwarjini gami da ƙarfi kamar shi. Na ɗan yi murmushi saboda jin daɗin hakan. Cikin zuciyata nakan yi sha'awar ina ma dai a ce Wada ke da dukiya irin ta Kabiru Modibbo, wai wai wai, da sai inda ƙarfina ya ƙare a kan shi, da na gwada masa so irin wanda bai taɓa gani ba, saboda shi ɗin yana da cikar halittar da take matuƙar burge ni, ga shi cikakken namijin da ke da kuzari a kan dukkan al'amuran shi, a ma'abocin son mace da kuma yawan sha'awarta, saɓanin Kabiru, da in kana da buƙatar shi to kai ne za ka yi tattakin da hakan zai gudana. To amma kuma yaya za a yi in ƙare a auren mai shayi? Me na sama ya ci balle na ƙasa ya samu? Ko da dai ban taɓa buƙatar wani abu a tare da shi ba a zaman da na yi na rainon cikin, na san ba zan rasa ba, tunda ya gane ina sayen 'ya'yan itace da kuɗina ya soma kawo min su iri-iri, har ma da waɗanda ban taɓa sanin su ba. To amma ai kullum yana faɗin kuɗin adashen shi ya ɗauka. To an rinƙa cin kuɗin adashi kuma yaushe ma za a ce ni ina jira sai an ci adashi a yi hidimata, ni da na saba ganin kuɗi kamar takardu a ɗakina. Don haka kawai gara in sauri in yi tafiyata, in je ya ji da ɗanshi, na dai san zai kula da shi, shi kenan. Daman nashi ne, shi ne mai buƙatar shi, ni kam ina da su. Ina cikin wannan tunanin ne sai kawai na ga Inna da Yaya Buhari sun shigo, kamar an jeho su daga sama. Mamaki ne ya kama ni ganin yadda suka dumfaro gadon nawa, kamar dama sun san ina wurin. Kallo ɗaya na yi wa Inna na kawar da kaina daga gare ta, saboda kumburin da fuskarta ta yi, alamar dai ta yi kuka har ta gaji. Suna isowa ta soma magana. "Wannan wane irin abu kika yi haka? Wannan wane irin wahalarwa kike yi wa wannan yaro? Don kawai kin ga yana daidai da ke yana farin cikin alherin da ya samu a tare da ke, sai ki yi ta wahalar da shi. Tun da aka neme ki a gidan ba a gan ki ba, ko ruwa ban ga ya sha ba, saboda tashin hankali. Yau kwana 3 kenan sai yanzu ne ya dawo ya ce mana an ce mishi an ga wata kamar ki, mu zo mu gani don mu tabbatar. Me mijin da kike burin komawa wurin shi ya fi shi? Dukiya ko? Amma ba wani abu ba, ba mutunci ko cikar halitta ba. Mu je maki ki roƙe shi gafarar abin da kika yi mishi, daga nan kuma ki karɓi jaririnki ki sa hannu biyu ki riƙe abinki, ki yi wa Ubangiji godiya bisa baiwar da ya yi miki na haihuwar da ɗa kamar shi. In kuwa ba haka ba, to alhakin hana shi nono da kika yi ma kaɗai ya ishe ki, balle kuma a ce za a haɗa da na gudun da kika yi kika bar shi." Yaya Buhari ya tafi don biyan kuɗin asibitin nawa, sai ga shi ya dawo rungume da wasu kuɗin a matsayin canji, wai wani dogon mutum fari mai ƙasumba ne ya ba da kuɗin a matsayin kuɗin asibitina. Inna ta kalli Yaya Buhari ta ce, "To ko Wadan ya zo ne bai faɗa ba?" Yaya Buhari ya ce, "To wa ya sani? Bari dai mu je gidan mu same shi sai mu ji." To masu.